Namu na musamman na wannan mako ya yi duba ne akan matsalar da ake fuskanta na kifewar jiragen ruwa da ake amfani da su wajen zirga-zirga a kan ruwa kamar kogi, tafki da kuma tekuna. A al'ada, kwale-kwale, komi ko kuma jiragen ruwa na da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'ummomi, musamman ma waɗanda ke zaune a gaɓar ruwa, musamman ma wajen kamun kifi, sufuri da kuma kasuwanci. A wasu lokuta ana amfani da su wajen ceto mutane ko kuma jigilar kaya a wuraren da ba a iya amfani da mota ko kuma jirgin ƙasa. A cewar rahoton da ƙungiyar Caminando Frontiers ta fitar, fiye da mutane 10,400 'yanci rani ne suka mutu a iya shekara ta 2024 a yayin ƙoƙarin tsallakawa daga Afirka zuwa Turai ta hanyar jiragen ruwa marasa inganci. Wannan yanayi na nuni da cewa kusan mutane 30 ne ke mutuwa a kowace rana a irin wannan hanya kaɗai. A ƙiyasin da aka samu daga rahotanni daban-daban, ana hasashen cewa mutane sama da 300 zuwa 500 ne ke rasa rayukansu a Najeriya a kowace shekara sakamakon kifewar jiragen ruwa. Wannan adadi yana iya sauyawa daga shekara zuwa shekara bisa la'akari da yawan hatsarin da ake samu na kifewar kwale-kwale wanda ke zama barazana ga rayuka da dukiyoyin jama'a. A watan Satumba na shekara ta 2023, irin wannan kwale-kwale ɗauke da fiye da fasinjoji 50 ya kife tare da hallaka mutane 24 wanda ke kan hanyarsu na zuwa gona a jihar Neja. A Dikwa, jihar Borno, mutum huɗu ne suka mutu a wani hatsari da ya faru a watan Satumba na shekara ta 2024. A watan Oktoba na shekara ta 2024, wani kwale-kwale ɗauke da mutane fiye da 300 shi ma dai ya kife a kogin Bajibo a jihar Neja, inda aka tabbatar da mutuwar akalla mutane 60. A watan Yuni na shekara ta 2025, mutane bakwai ne suka rasu a hatsari a ƙaramar hukumar Shagari a jihar Sokoto, sai kuma Gumi a jihar Zamfara, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa mutane 46 ne suka mutu. In muka karkato nan jihar Kano, za mu tuno shekarun baya yadda aka yi asarar rayuka da dama a ƙaramar hukumar Bagwai, sai kuma a watan Agusta na shekara ta 2024, inda a ƙaramar hukumar Madobi mutum huɗu ne aka tabbatar da mutuwarsu nan take, yayin da shida suka ɓace bayan da wani kwale-kwale ya kife, wanda daga baya kuma aka gano gawarwakin raguwar fasinjojin. Lamarin ya faru ne da yammacin wata rana ta Talata, a lokacin da waɗanda abin ya shafa ke dawowa daga garin Ƙarfi a ƙaramar hukumar Kura, inda suke aikin sarrafa shinkafa, kamar yadda wata mata wadda ta tsira a yayin kifewar kwale-kwalen ta bayyana mana.
Suna na Salamatu Dahiru. Mun taho mun kusan zuwa gaci, Allah ya saukar da wannan kaddara ta arzikin ruwa. Mun kusa kan kogin nan ba da farko wanda kawai sai ya gabas. To da ya gabas kuma ikon Allah ya sa tunda ya kan fito ruwa ne da kuma kan fitowa. Kenan ya kogi ya kasa. Ni kaɗai ce mun tsira da ni da 'yata. Ana bayana dai na kwanto ta na riƙe ta a hannuna. Da yaran kowa Allah ya masa rasuwa. Kuma an gansu, wasu ba gansu ba.
To wasu mamakin da suke ta yi har zuwa wannan lokacin, shin ke akwai wani dabaru ko kuma iya ruwa da kika yi har Allah ya taimaka kika samu kai tsira ne, ko yaya abin yake?
Ito da iya ruwan ma kuma da gaskiya kamo da aka yi. Na kuma na aka yi dan lokacin da aka kani gida, tsakanin Allah ba su da kawo ruwa dan da lokacin ba ni da cikin hayyaci ma. To an yi dai bakin iya gwargwado kuma da taimako kuma da aka yi mini. Gaskiya kaddara ce. Ta kuka ita kuma da ta samu Allah ya saukar da shi. Ba wanda ya sanadi kawai ma.
Jami'ai da hukumomi suna ganin kamar akwai waɗanda suke amfani da shi kwami a yi lodin mutane a haɗa da kaya da yake wuce kima. Shin a wannan lokaci ko kun yi wani lodin kaya ne da ya wuce kima?
A gaskiya ba mu da yawa dai, kaddara ce kawai. Ina neman tallafi da taimaka mana da saboda marayu da marayun da aka tafi aka ba bari. Akwai wani tallafi da marayu da aka ce za ta taimaka mana kuma yi masu gaci ne.
To akwai waɗanda za ki ga.
So tari idan irin wannan ibtila'i ya same su tsautsayi haka, sukan guji sake amfani da irin abin da ya shafe su. Shin ke da wannan ibtila'i ya faru da ke, akwai wani abu a ranki da ke ji cewa kamar ba za ki so ki sake amfani da kwami ba?
Wanda wallahi in dai zan haure ruwan nan jikina ɗarɗar yake, kuma in dai ruwa ya shigo ba ma na haure hayi. Gaskiya tunda ina tunanin abin da ya faru ne.
Daga wancan lokacin zuwa yanzu kin ci gaba da amfani da kwamin ne ko kuwa yaya abin yake?
Da damuna ba na yi gaskiya. Inda rani babu ruwa nan zan hau. In da yawa ma da mutane gaskiya ba na hawa.
Shi ma wani magidanci a yankin da ya rasa iyalansa sakamakon haɗarin ya bayyana mana irin yadda suka ƙidimu a bisa wannan ibtila'i.
Sunana Ɗayyabu Musa. Wannan abu haka Allah ya hukunta, haka Allah ya rubuta. Mun rasa mutane mutum tara sanadiyar wannan ibtila'i na kifewar komi kwale-kwale. Ni dai daga ciki ina da mutum uku, nawa da matata da yarana ƙwaya biyu.
To yaya ka ji lokacin da wannan ibtila'i ya faru?
To gaskiya lokacin da wannan abu ya faru mun ji ba daɗi. To amma da yake kowanne bawa dai ƙaddara tana faɗa ma da mummuna da mai daɗi haka. To haka muka rungumi ƙaddara, haka Allah ya rubuta muka ta addu'a da gudunmawar jama'ar gari da gudunmawar malamai, aka yi ta addu'o'i har Allah ya kai mu wannan lokaci da Allah ya kawo muka samu muka ji sauƙin raɗaɗin abu.
Me kake tunanin ya haddasa ita wannan kifewar kwale-kwale?
To ita sanadiyar kife wannan kwale-kwale ruwa ne ya kawo ya cika kogi a wannan lokaci. Babu damar taimako a wannan lokaci, daman haka Allah ya hukunta, tunda wanda zai tafi ya ba da taimakon shi ma a wannan lokacin shi ma ransa zai iya rasa shi a wannan lokaci. Ka ji abin da ya faru.
To sau tari akan ce hukumomi sukan tsawatar ko kuma sukan ankarar da mutane hanyoyin da za a bi domin kare afkuwar irin wannan ibtila'i. Shin akwai irin wannan saƙonni kuna fuska ana samun sa a nan kuwa?
Eh, ana samun sa daidai irin wannan, to amma hakan bai faru ba sai da wannan ibtila'in ya faru tukun sannan aka dakatar da wannan haurawa da wannan kwale-kwale.
Dangane da ɓangaren mahukunta, akwai wani mataki da mahukunta suka ɗauka?
Eh, hukuncin da suka dakatar suka yi na sun tsaida lokaci dai na aiki irin wannan. An tsaya da aiki na sati 2. To tun daga wannan na sati biyun shikenan aka ci gaba da aiki dai, ruwa da ya janye a kogi aka ci gaba da aiki. Amma har yanzu dai irin gudunmawa na wannan na mahukunta ba mu same shi ba a tattare da wannan abubuwa da za mu riƙa haurawa cikin lumana. Amma ko da yaushe dai in muka haura muna ɗarɗar da rayuwar mu shi wannan kogi. Haka muke fama da shi.
To yanzu wane irin fata kuke ga gwamnati ganin ta kawo muku ɗauki?
To mu dai muna roƙon arziki na wannan gwamnati a taimaka a sama mana da abeban more rayuwa irin wannan wanda za mu haura cikin lumana ba tare da muna ɗarɗar ba wajen haurawa. To shi muke roƙon mahukunta su taimaka su agaza mana.
To sau tari akan ce kamar yin ta'ammali da shi wannan kwami cikin dare yakan haifar da irin waɗannan matsaloli. Shin haka ne abin ko kuwa ya?
Gaskiya ba haka ba ne, tunda wannan abu dai ba da daddare Allah ya kawo shi ba, da rana Allah ya kawo shi. Yauwa, shi kuma ibtila'i irin wannan da rana da daddare ko da yaushe yana kasancewa, in dai Allah ya rubuta za a yi sai an yi, babu makawa. To amma in dai aka samo mana da abeban more rayuwa irin wannan wanda za mu riƙa haurawa cikin lumana, to in Allah ya yarda hakan za a samu sauƙin irin wannan asarar rayukan. Yauwa.
To shin akwai hanyoyi da kuke ci gaba da tuntuɓar gwamnati a bisa alƙawuran da aka yi a baya?
Gaskiya babu. Tunda tun daga wannan lokaci da aka yi babu wani abu da aka kuma yi mana. Yauwa, babu wani wani mahukunci da izo ya kuma sama a gaba da za a zo a gyara, za a zo a ɗan sama mana da wasu abubuwa, ba abu wani labari da ya kuma zuwa mana.
To shin wane irin a tunaninka wane irin matakai ya kamata a bi domin ganin an daƙile irin faruwar hakan a nan gaba?
To su waɗannan matakai dai suna da yawa, kuma mahukuntan sun fi mu sanin abubuwan da ya kamata za a sama mana, tunda mu dai mutanen karkara ne, amma su a hukumance can suna da abubuwan da za su sama mana wanne na zamani wanda za mu riƙa amfana da shi. Yauwa.
Yanzu daga ƙarshe, wane saƙo kake bayarwa ga ita gwamnati da al'umma?
To, saƙon da muke bayarwa ga gwamnati, a taimaka, a agaza, a sama mana abeban more rayuwa wanda za mu riƙa haura ruwa, ko da gada ce a sama mana, ko kuma a samu yawa hanyar mu ma ita ma an yi alkawari wacce za ta riƙa haurawa. To ita ma har yanzu babu wani labari da aka zo mana da shi. Tunda a wannan lokaci da aka wannan abu ya faru, su masu zuwa su jajanta mana mahukuntan sun ga hanyar tamu. Yawwa, sun ga hanyar tamu don motocinsu har makalewa suka yi. To amma tunda suka tafi har yanzu babu wani wanda ya kuma dawowa. Babu wani wanda ya kuma yi mana magana akan waɗannan abeban more rayuwa.
To muna Ɗaya daga cikin matuƙa kwale-kwalen ya bayyana cewa ƙaddara da ƙarar kwana da rashin kulawa na gwamnati na daga cikin musabbabin irin wannan ibtila'i.
Gaskiya mu matsalar da ake samu irin wannan, idan dai ruwa ya samu irin wannan, ka gane ko abin da ya sa kamar irin wannan gudunmawa can samu a ce a samu, ka gane ko ana ɗan kawo mana ɗan koma kai haka na irin na zamanin nan da yake shiga, tunda ka ga mu namu na abin na irin na da ne, na katako ne da ake sassaƙawa haka ake zuwa ake haɗa falankai ake yin su.
To gashi wannan guri yana daga cikin inda aka taɓa samun tasgaro, inda aka sami kifewar kwale-kwale. Shin me za ka ce dangane da wannan ibtila'i da ya faru a baya?
Eh, gaskiya ne, Ubangijin Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Amma ka gane ko abin da ya sa mu muna neman taimako ne don Allah ko da sololi ne, ka gane ko a samu a dinga ɗan haska mana a kogin muna samun sauƙi, saboda ga yanzu muna jin yanzu za a iya samun kamar ƙarfe 8 haka ko zuwa 9, ko ba haka ba ne, kuma fito da mutane ake yi. Eh, to ka gani kan samu a ce inda sololin kaga za mu dinga ganin haske, inda haske rahama ce, ko ba haka ba ne? To ka ji abin da ya sa muke.
To me kake gani yake haifar da irin wannan matsala?
Eh, to kaga dai misali in aka kawo mana irin na zamanin kuma za mu ƙaru da su, ko ba haka ba ne? Tunda taimako ne, ita hanyoyi na Allah babu inda ba sa iya kasancewa, ko ba haka ba ne? Dan in aka kawo mana muna so, ko ba haka ba ne? Yauwa, amma mu dai a yanzu dai abin da muke yi irin wannan na sassaƙe-sassaƙen da ake ana haɗa ɗin nan, ana sa ƙusoshi ana haɗewa, ko ba haka ba ne? Yauwa, to shine. Amma in Allah ya taimaka, Allah ya lamunce mana aka kawo mana, muna farin ciki, muna godiya.
Da akwai hukumomi da ke kula da ibtila'i irin su NEMA ko SEMA, sau tari zaka ga suna jan hankali wajen amfani da irin waɗannan kwale-kwale, wajen yin amfani da rigar ruwa ko kuma wasu hanyoyi na kariya. Shin kuna da masaniya akan irin wannan?
Eh, to gaskiya ni wannan sakamakon gaskiya tunda ni mu ba kawo mana ba, mun gani irinsu ba, to kaga ba za mu iya cewa, ba za mu iya tantancewa ba. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Yauwa, da an kawo mana ko da guda ɗaya ne ko biyu, mun ga kamanninsu, to kaga da shi kenan sai mu iya cewa to ba matsala, ko ba haka ba ne?
To wasu suna ganin kamar zai so tari yin tafiya cikin dare a irin waɗannan ruwa shi yake haifar da hakan. Shin ya kuke gani a irin wannan batu?
Wannan duk ba haka ba ne, tunda dare zai iya ƙure maka ko mashin za ka iya faci, za ka iya ma faci a hanya, za ka iya saurara, ko ba haka ba? Tunda ni kaga yanzu ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare za a iya bugo mini waya kuma zan zo in ga in hauro da mutum, ko ba haka ba ne? Yauwa, tunda wani zai iya tafiyas kamar kai inda da Allah ya kawo mu yanzu za ka iya samun matsala, kana can ɓangaren mashin ɗinka isa ce, ka sami mai gyara iyo maka, ka gani za ka iya mun waya. In ko ban da masaniya ka tafi, to Allahu alam, ko ba haka ba ne? Amma ka zo bakin komo baka samu kowa ba, kaga an samu matsala. To shi yasa ka ji abin da yake wakana.
To wasu suna gani sau tari idan aka samu wannan tasgaro, ku da kuke jagoranta ko kuma tuƙa waɗannan kwami kukan tsira, su kuma wanda suke ciki kuma sukan salwanta da rai. Shin ya abin yake ne?
Eh, to waɗannan ba maki ba ne, baƙi ne, ba su iya ruwan ba, ruwan kududdufi suka iya. Wannan shi ko mai gudu ne, ko ba haka ba ne? Yauwa, wannan ina iya gudu, shi ko na kududdufi ina dankam ne. To shi wataƙila su da shi suke dinga yafa. Wani kuma mai tsoron ma ba zai iya ma shiga ruwan ba, sai ya ɗibo bokiti ko abin nan ƙwarya ya dinga yin wankansa a gefe. Mu ko mun riga mun saba, muna ɗan shiga ciki haka, muna ɗan abin nan. To kaga za mu iya waɗansu abubuwan daga ciki.
Yanzu da ƙarshe, wane irin kira kuke da gwamnati?
Eh, gwamnati muna so da Allah ta taimaka mana, tunda abin na Allah ne, ko ba haka ba ne? Idan ka zo Allah ya tallafa mana, Allah ya mana jagora, ta taimaka mana, muna farin ciki, muna godiya.
Ga Allah Maɗaukakin Sarki, lillahi ma fi samawati.
A ɓangaren gwamnati kuma, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA shiyar Kano da Jigawa, Dr. Nura Abdullahi, ya bayyana wasu daga cikin dalilai da ke haifar da kifewar kwale-kwale a nan ƙasar.
Kaga dai mun sani komai akwai kaddara, amma ko akwai ganganci. Za ka samu mutane sun je sun loda wannan jirgi na kwale-kwale abin da ya fi ƙarfinsa. To kullum muna kira, kamar shi yasa kullum muna alaƙa da saboda mu hukumar mu abin da ake kira mu coordinating agency ne, masu haɗo kan masu ba da tsaki ne akan a zo abin da ya dace. So aka su kansu hukumar Inland Waterways da ake kira NIWA suna cikin stakeholders ɗinmu wanda muna aiki tare, su ma suna yi, muna yi kuma muna haɗa kai mu yi don wayar da kan al'umma illolin wannan overloading da suke yi da kuma tuƙi cikin dare da dukkan wani abu da ka iya jefa al'umma cikin irin wannan matsaloli.
Matsayinku na hukumar da kuke kula da kare akwai ibtila'i, wanda idan muka duba a baya-bayan nan akwai jihar Niger, akwai jihar Kebbi, akwai a nan jihar Kano ma ƙaramar hukumar Madobi an samu ibtila'i na kifewar kwale-kwale sau tari. Wanda to idan za a cika ba da shawarwari ga masu amfani da su waɗannan kwale-kwale ko kwami ko kuma masu amfani da matuƙa waɗannan babur, wani irin shawarwari za a ba su ganin cewa sun kare kansu?
To shawarwari bai wuce wanda muke bayarwa ko da yaushe ba, kamar watannin baya aka ga ya faru a wani garuruwa a Jigawa, mun je wurin kuma mun same su, mun yi maganganu da su kuma mun ba da shawarwari. Shawarwari muka yanzu kamar wannan Jigawa lokacin da muka je sai muka gano gaskiya akwai na farko dare ne. Bayan dare kuma gashi an masa lodi. An masa lodi da ya wuce kima ga abin hawa babura, ga buhunan hatsi, ga al'umma. To amma sai an ƙara wayar da kan mutane sosai, su ma abin da local governments ɗin da dagatai da masu unguwanni. Domin abin mamaki garin nan da nake musu bayani, to kun ga wani ya tashi da kirje ce wannan abin fa su ai aljani ne ya kifar da jirgin. Dama suna samun irin wannan daga lokaci lokaci. Bayan na gama bincike na ji irin abubuwan da aka ɗora a jirgin. Akwai kaza kaza an saba shi aljani ne na gurin. Sai na ce to shawarar da zan ba ku shi ne a daina masa lodi da ya wuce kima, sai muga aljanin zai kifar da shi. Abin da na gaya masa kenan mutumin. Na ce masa to a daina masa lodi. Muka ba da shawarwari na cewar a rinƙa sa riguna ta jihar ta samar da wannan riguna, me ake kiransu ne?
Rigunan ruwa.
Eh, ba ruwa ba. Wannan Life jacket.
Rigunan leda.
A zama su matuƙan na sawa, su ma fasinja na sawa. Mun ba da wannan shawara. Ba yanzu ba, ba wai a'a yanzu ne, a'a mun sha faɗa muna ba su. A daina lodi da ya wuce kima. A daina tuƙin dare. A rinƙa sa life jacket idan za a hau wannan ruwa. Wannan suna cikin kaɗan daga cikin shawarorin da muke bayarwa ko da yaushe.
To su masu amfani da waɗannan kwami ko kuma kwale-kwale suna ƙorafin cewa gwamnati ce bata samar musu irin haske da za su ke amfani ba da ko kuma jiragen ruwa na zamani da za su ke amfani da su, saboda al'ummar yankunan ba su da wata hanyar da za su bi sai irin wannan na tsallaka ga gari zuwa gari. Wane irin shawara za a ba su da kuma hanyoyin da ya kamata su bi har zuwa ga kokensu ya je ga hukuma?
To na farko dai ya kamata su fara daga matakin farko, tunda ita kanta disaster ɗin kanta is local. Domin a ita take faruwa, a community take faruwa disasters. Ko mutanen nan mutane ne 'yan wannan area, ya kamata su fara jan hankalin shugabanninsu na siyasa. Ga mu ga buƙatar mu, a san ita ce buƙatar kuma a san an ba su za su yi amfani da shi. So na sha ji za ka ga an ba da su wani life jacket ɗin, bayan wani lokaci za ka ma daina jin su a gurin. Na an babbayar, gwamnatin tana iya ƙoƙarinta ba ta yi. An babbayar a wasu wuraren, amma ba kamar lokaci sai ka ga ba bayar babu gwamnati ya ƙoƙarinta. Kuma kamar hukumar ina jin ta NIWA, ai kamar tana ba da ta ba da gudunmawar ma jiragen na kamar zamani, ina jin ban ji ba, amma dai zan ƙara tambaya. Kwanaki da aka samu a nan wajen su Bagwai ɗin nan da sauransu, yauwa sun ba da gudunmawar irin wannan jirgin na zamani. Sannan ko ba komai za ka zauna ka ce wai a'a ba sana'a kake ba ne? Ai sana'a ce. Kyautata sana'arka mana. Za ka iya kyautata sana'arka. Za su iya ƙungiya A ƙungiyar su ce ga yadda za su yi, sai kuma su nemi gudunmawar local government. Bayan su mu mun yi namu, gashi local government kun mana gudunmawa, ko waɗansu ƙungiyoyi ku yi mana gudunmawa, su nema mutane su daina kulle kansu, su fito su yi bayani kuma su nemi taimako, su nemi gudunmawa a waya da mun ba sai gwamnati kaɗai ba, saboda gwamnati abu ya mata yawa, duk da cewa kuma tana iya ƙoƙarinta.
Daga cikin wasu matakan magance wannan matsala akwai buƙatar horar da direbobin kwale-kwalen, sai kuma kafa dokoki da hukunta masu karya su, samar da kayan kariya da tabbatar da amfani da su. Akwai batu na inganta aikin ceto da kuma agajin gaggawa. Asarar rayuka sakamakon kifewar kwale-kwale a Najeriya na ƙaruwa sosai, musamman ma a yankunan da ke da koguna. Wannan matsala na buƙatar kulawa ta musamman daga gwamnati, sai kuma hukumomin tsaro da al'umma wajen daƙile wannan matsala. To da haka ne muka kawo ƙarshen rahoton namu na musamman na wannan mako. A madadin waɗanda suka tallafa rahoton ya zo gare ku. Sunana Awwal Hussein nake muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Muhasa.